Rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah buwayi gagara misali, wanda da ikonsa da yardarsa ya kawo mu wannan rana, wannan lokaci mai daraja. Kamar yadda kake magana cewar mun magana na cewar Ahmed Bola Tinubu zai zama shugaban ƙasar Najeriya tun wancan karan, to Ubangiji Allah ya sa Ahmed Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Amma ka sani, kamar yadda muka zo da wancan bayanin, ba mu ke yi ba, Allah shi ke yi, Allah shi ya ban kansa sani. Za ka ji ina wannan bayanin. To Ubangiji Allah ya yarda Ahmed Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasar Najeriya bakin gwargwadon misali. In kana da wata tambaya kuma kana iya sai ka sake mu. A'a, lura da wani abu guda ɗaya, idan kana bibiya ta shafuka na sada zumunta, bayani na dan Allah, ni a lokacin kafin Ahmed Bola Tinubu ya fito wannan ɓangaren, duk tafiyar da ake kan Atiku Abubakar, bakin gwargwadon misali nake sa baki ciki. Ina ƙauna Atiku Abubakar. To amma ka iya sanin wani abu guda ɗaya, idan aka zo akan hidimar bincike, aka zo aka ce za a zuba karatu tantagarye shi, to babu ruwanka da musulmi ne, kirista ne, abin da kake diba nasara kake diba. Shin in ka zuba karatun, shin wane zai samu? A'a, shin wane zai rasa? Wanda kake ganin cewar zai samu, bakin gwargwadon misali, shi za ka hito kan hiɗi ma duniya na cewar bakin gwargwadon misali wane shi muka gani cewar zai iya samun wannan mulkin. A'a, ba wai sare ma jama'a gwiwa ni nake yi ba, magana ta dan Allah. A kullu halin idan asara za ta tunkaro ka, idan ya kai ga kasancewa ka san da ita, kakan yi bakin ƙoƙarinka na ka ga yanda za ka yi ka ɗan magance wasu 'yan abubuwa, kada a ce ka cika yin asarar da yawa. Ka ji dalilin da ya riga ya sa, ba wai wani ya sa ni ba. A'a, wannan wani ra'ayi ne nawa ko wani ilimi ne wanda nake ganin cewar ina da shi, bari in jaraba. Ba na ce maka ni na fi kowa ba ne ba a Najeriya. Akwai waɗanda iyayena ne, akwai waɗanda kakannina ne, akwai waɗanda shehunnaina ne, waɗanda sun riga sun nutsu cikin wannan ilimin. Amma magana ta dan Allah, ba za su iya hitowa ba, diba ga yanayin yadda ƙasar tamu take ciki, su hito su ce a su bari su yi jawabi ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. Tsakani ga Allah, ba kowa zai iya maka wannan abun ba. Amma bakin gwargwadon misali, ni kankin kaina na ɗan jaraba ne tun daga kan jiha ta, lokacin da na fitar da cewar wanda zai iya zama wannan gwamnan jihar Katsina, mun zuba a wannan lokacin, mun zuba kan Dikko Umar Radda, mun zuba kan Nura Kalink, mun zuba kan Sa Yakubu Lado Dan Marke. Bakin gwargwadon misali, lokacin in ka bibiyan lokacin da muka fitar, mun tabbatar da cewar wanda muke ganin zai iya samun jihar Katsina, gwamnan jihar Katsina, shine Dikko Umar Radda. Lokacin da muka zo muka zuba wannan abun, muka abin nan nashi, sai muka ga jama'a suna ta ƙara ba da goyon baya da ƙwarin gwiwa cewa to su sauran jihohinsu, su ita a Najeriya, wane ne zai zama shugaban ƙasar Najeriya? To bakin gwargwadon misali, a wannan lokacin har ga Allah shi ya ɗan ɗauke mu. Sai na ga cewar to tunda ina da wani abu wanda zan iya ba da gudunmuwa, to bari mu ci gaba da biye ma jama'a, mu ci gaba da yin abin. Kuma bakin gwargwadon misali, Allah ya sa an yi shi lafiya, an ƙare shi lafiya. A magana ta dan Allah, ni ban taɓa fuskantar wata barazana ba ko wani abu wanda za a ce ma na tashin hankali, sai dai na fuskanci zage-zage kala-kala. Bayani na dan Allah, ba ma kamar jihar Kano. Dan 'yan Kwankwasiya sun yi zage-zage wanda baka tunani, amma kuma daga cikinsu akwai masu hankali waɗanda zaka ga sun kira ni. "Malam, ka ce wani zai yi abu kaza, shin yaya wannan abun yake tafiya?" Waɗanda suke da ilimi kan al'amarin, idan kai musu jawabi, bakin gwargwadon misali, za ka ga sun fahimci yadda abun yake. Sannan kuma akwai wasu ɗalibai su ma wajen ɓangaren hidimar Ramli, bakin gwargwadon misali, a lokacin da muka taho kan hidimar kamar a ce ma na su Ahmed Bola Tinubu, bayani na dan Allah, sun zo mun yi zama. Me yasa ka ce Ahmed Bola Tinubu shine zai zama shugaban ƙasar Najeriya? Akwai wani bidiyon ka wanda muka gani cewar ka ce idan ana ɗora gawa kan mulki, Ahmed Bola Tinubu sai ya shugabanci wannan ƙasai. Na ce musu gaskiya, hakikanin gaskiya, haka wannan al'amarin yake tafiya. Duk abin da kuka ji na hiɗi, bakin gwargwadon misali, ba dai ni ke yi ba, Allah shi ke yi, amma haka wannan hidimar take tafiya. To ya shehi, mu kuma muna ganin cewar Atiku Abubakar a wannan karan shine zai zama shugaban ƙasar Najeriya. Na ce to dukan mu ku kun yi naku, ni na yi nawa. Ni na ɗora, ku kun ɗora. Suka ce su ba su ɗora ba. Na ce to ku yi haƙuri, ita rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Bakin gwargwadon misali, tunda na ɗora na tura ma duniya, abin da nake hiɗi muku cewar Ahmed Bola Tinubu shine zai zama shugaban ƙasar Najeriya, lokaci zai nuna mana wannan abu. Idan kuma Ubangiji Allah ya sa Atiku Abubakar Allah ya ba, ai duka abin da muke mawa duka daɗe ne. Alhamdulillah, in shi Allah ya ba, muna taya shi murna. In wancan Allah ya ba, muna taya shi murna. Mu dai fatan mu a kullum, wanda Allah zai ba, Allah ya ba shi iko da dama na sauke haƙƙin da talaka ya rataya, haƙƙin talaka a kansa. Allah ya ba shi iko da dama. Bakin gwargwadon misali, kaji dukkanin wasu abubuwa da muka ɗan yi abin nan akan hidindimu. To, magana ta dan Allah, kamar yadda nake hiɗi maka, na ce maka a cikin mutum huɗu, mutum uku za su yi shugabancin ƙasa, mutum ɗaya zai yi haƙuri ba zai samu shugabancin ƙasa ba. To, bayani na dan Allah, haka wannan abun yake tafiya. Amma bakin gwargwadon misali, za a ɗan yi mana haƙuri, nan gaban Allahu ya da za mu bayyana waɗanda za su iya yin shugabancin Najeriya. Za mu bayyana wanda zai yi haƙuri akan hidimar shugabancin Najeriya, wallahi ba zai samu ba, sai dai ya yi haƙuri. In dai a ce mulki na Najeriya ne, shi zai zama shugaban ƙasa a Najeriya, ba zai same shi ba, sai dai ya yi haƙuri. Amma cikin wannan mutum huɗu, yanzu in ka cire min Ahmed Bola Tinubu, ya samu mulkin Najeriya bakin gwargwadon misali. Ko yau Allah ya riga ya anshi rayuwar Ahmed Bola Tinubu, ai ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Idan ka dibi wancan bidiyon nawa, za ka ji na ce in dai burinsa ne na ya mulki Najeriya, in za a ɗauki gawa a ɗora ta kan mulkin Najeriya, bakin gwargwadon misali sai Ahmed Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Haka wannan al'amarin yake tafiya, kuma gashi Allah Ubangiji ya yarda ya tabbata. To kaga ko akan wannan abun, bakin gwargwadon misali, mu mun samu nasarori, duk da cewar bakin gwargwado za a ga babu mai cin 100% sai mahaukaci. To bakin gwargwadon misali, na yi godiya ga Allah sosai da sosai, ina kuma ƙara gode mashi a kowane lokaci. A'a, wannan wani sirri ne wanda ba wai sai na hiɗi maka ba, amma in dai kana bibiya ta a bidiyo na gaba, in Allahu ya yarda zan tabbatar maka da wannan abu. Shi a ɓangaren hidima wanda za a ce maka idan za ka yi bincike kan hidima na shugabanci na kamar a ce ma na ƙasa, tsakani ga Allah akwai abubuwa wanda muke yi wanda shi ne zai tabbata na cewar za ka ga wannan bawan Allah lallai bakin gwargwadon misali zai iya samun shugabancin ƙasa. A lokacin da na zo na yi wasu abubuwa kan Ahmed Bola Tinubu, shi yasa ka ji na yi rantsuwa na ce wallahi tallahi sai dai su yi haƙuri. Akwai wani abu wanda muke, wanda idan har na zauna na yi mafarki na ganka a cikin rairayi na ƙasa, to wallahi tallahi duk mulkin da kake nema ba za ka samu ba, kowace kujera ce a wannan karo wallahi bai samuwa. Idan kuma na ganka ga ka zaune saman kujera, an naɗa maka rawani, kana cikin ciyawa kore shar lub-lub, to duk irin matakin da kake nema a duniya, in Allahu ya da sai Allah ya kai kan wannan mataki. Bayani na dan Allah, wannan wani sirri ne wanda ba wai sai na ce ma kaza ko wane ne ko menene ba. Bayani na dan Allah, wannan sirri ne, ni kankin kaina an sanar da ni shi ne, kuma na jarraba shi, na jarraba shi ya fi a irga, na yi shi ban san iyaka ba. Tun ina yin abin ni ni kaɗai, har ya kai kasancewa waɗanda suke jikina in za a yi abu kaza zan ce to kuma bari mu ga yadda za a yi, wane shi zai samu wannan abun. Tun suna ganin hidimar wasa har sun tabbatar da cewa in wani hidi na cewa wane zai samu wannan abun, zai samu bakin gwargwadon misali. Wannan wani sirri ne, na kuma ji daɗi, na gode ma Allah. Dukkanin irin baiwa wadda Allah ya baka, to ka gode masa. Bakin gwargwadon misali ya bani baiwa, ina godiya a gare sa. Na gode, na gode, na gode. Sunan Alhaji Nura Ikon Allah Sai Kallo. Idan ka shiga Ikon Allah Sai Kallo YouTube channel, nan za ka ga inda muke ɗora 'yan ayyukanmu. Akwai number wayata wadda za ka gani a cikin YouTube ɗina, za ka ganta 07039598812. Ita nake yin WhatsApp da ita. Na gode, Allah ya ƙara taimakon.